Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shiga ɗakin innar mu ne na same ta tana faman addu'o'i. Zama ne a kusa da ita domin na fahimci sallah ta ni kuma ina off. Zama ne na jira ta ida sannan ta sakar min murmushi, kin sha hanya, i wallahi. Na faɗa ina kallon wani haɗaɗɗar kular abincin da aka jera a kan tire. Inna, abinci na ne na musamman? A'a, na Malam Hayat ne. Yana nan ya fita da Din ne saboda wani aiki da zai yi a cikin gidan nan. Ayya, waye kuka samu Malam Hayat? Na tambaye ta. Wani bawan Allah ne Ubangiji ya turo mana shi, zaki gan shi. Ta faɗa min cikin jin daɗi da alamu Malam Hayat ya samu karɓuwa a cikin gidanmu. Domin a ɓangaren Yaduko Salamatu ita ma na ji suna maganar shi da yarta. Wanka na shiga tare da sauya kayan jikina na kwanta. Kamar jira ake na kwanta, wannan matar nan ta shaƙe wuyana. Kin saka ya dawo ko? To bari mu halaka ki kafin ya halaka mu. Ta shaƙe min wuya sosai har ina jin kamar numfashina zai bar gangar jikina. Daidai shigowar Inna za ta tashe ni ta ga ina kokawa da numfashina. Da sauri ta ƙwala wa Din kira, jikinta yana rawa ta ce mishi zo za ta mutu. Ɗaga ne cak amma ina sai da ya fito da ni falo har lokacin numfashina yana rawa. Da sauri ya fita zuwa falon Alhaji Babba ya ce, Dakta don Allah ka zo, Addar Ruman za ta mutu. A'a, ka ɗauko ta mana. Alhaji Babba ya faɗa tare da zare idanun shi, babu musu ya nufi cikin gidan. Ya ɗauko ni a kafaɗar shi, yauwa kwantar da ita a hankali. Har lokacin matar tana riƙe da wuyana. Kallo na yi sannan ya kuma kallon 'yan falon yana faɗin, ai kuwa na san wannan yarinyar. Dama ita ce Ruman? Ya faɗa tare da kallon inda nake kwance. Ba ni garwashi. Da sauri Din ya fita can sai gashi da kaskon wuta ya kawo. A hankali ya ɗauko hayaƙin shi da yake aiki da shi sannan ya fara addu'o'i. Ya watsa a wutar. Alhaji, idan kana son ka ji hirarmu da su to zan saka su yin magana, idan kuma baka buƙata na yi musu aikin haka. A'a, zan so na ji su. Ya faɗa yana kallo na. Can bayan minti 5 ya kuma saka hayaƙi tare da wasu duwatsu ya fara addu'o'i a cikin duwatsun. Yana kiran sunan Allah tare da kallon fuskar Ruman da ta yi jawur. Kafin ya fara ya kalli 'yan gidan baki ɗaya da suka taru a falon sannan ya ce musu ku yi alwala, masu tsarki su ɗauki ƙananun Alƙur'ani. Yara ku killace su, kar ku bar hotunan da suke cikin falon ku da ɗakunan ku, a juyar da su banda surutu. Ya faɗa tare da fara aikin shi cikin ƙwarewa da iyawa. Abin mamaki sun ƙi magana, amma idan ka je da take kakari kamar za ta mutu, za ka fahimci akwai dalili. Sun shafe awa 3 cir a kanta sai da aka yi sallar la'asar ya yi gumi sosai ya fara mata ɗayan aikin, a nan ne ta fasa ihu, zan yi magana yaro, zan yi magana, ba sai ka saka min bom ba, wayyo Allah na yau asiri na ya tonu. Jikin kowa ya yi sanyi don ba ƙaramin mamaki ne ya kama su ba. Ci gaba yayi da aikin shi yana ƙarawa. Yaro ka ƙyale ni, ni zan tafi. Addu'o'i ya fara tare da tofa mata yana ƙarawa, don Allah ka ƙyale ni zan tafi na ce. Yaro da girma na zaka tozarta ni? Wace ce ki? Ya tambaye ta yana aikin shi. Ni ce Asibi. Ya ce ya ci gaba da aikin shi kamar bai damu da sanin ita wace ce ita ba. Ya ci gaba da watsa mata wani mai da aka haɗa da wasu magunguna. Wayyo Allah na, suna na Asibi, ni ce shugabar mayin da nake son Rumana ta gaje ni. Ta ce miki tana buƙatar zama sarauniyar mayu ce? Ya tambaye ta yana watsa mata magani. Malam, zan faɗa maka gaskiya. Ta faɗa tana goge jikinta, bai damu ba. Ya ci gaba da aikin da yake sai da ta ga bilhaƙi za ta mutu. Ta fara maganar. Barmani ce ta kawo min mahaifar Mariya. Ni kuma na yi bincike sai na gano za ta haifi wanda zai shugabance mu. Don haka na ajiye mahaifar na tsawon shekaru kafin suka haɗu da matar da ta taimaka mata ta samu cikin Rumana. Bayan ta samu cikin mu ne muka yi ta kwantar da shi har ya kai tsawon lokaci kafin ta haife ta. Bayan nan suka samu magani, daga nan kuma sai Barmani ta kawo min zancen Rumana. Tun da na ganta nake masifar ƙaunarta. Bayan ne na zauna ina ta gadinta tun daga haihuwarta. Ok, aikin da aka baku kenan?
Ya tambaye ta yana mai watsa wani garin magani da ya saka ta kiran sunan Barmani. Wayyo Allah Barmani, ki kira ya duk ta Rasulu. Ita ce ta saka Rumana ta yi baƙin jini a cikin al'umma, babu mai yarda da ita bayan akwai wanda ba za ki faɗa ba, waye wanda? Cikin tashin hankali ta fara ihu tana faɗin akwai wani aljanin da yake bibiyar ta. Don haka domin ya bar mu yadda muke so muka ba shi jinin jarirai da jinin matar Auwalu da jinin jaririn Barira, shine ya amince, amma bayan nan baya barin mu mu cutar da ita. Waye shi? Ban san shi ba, sai dai kuma ya hana mu cutar da ita kuma yana tare da ita. Yanzu me kuka ajiye a jikinta? Domin magana da nake da ke ciwon kai yake saka ni. Domin zan kira shugabanku da ya tsaya muku. Babu komi wallahi, babu komi. Ba mu ajiye komi ba, sai dai mu ne muka saka yara suka ajiye abu a cikin Alhaji saboda ya haramta mana ganinta. Mu ne muka soka allura a hannun ubanta domin ya dake ta. Daga haka ba mu kuma komi ba wallahi. Iya wannan kuka yi shi ne. Kika ce shi ne bayan na san kuna da hannu akan cikin matar babbanta ko? Kishiyar uwarshi ta ba da. Duk da ba ta maita amma kuma ba ta son matar da Cindi yake aure. Ta so ya auri ‘yar ƙanwarta shine ta gaya wa Barmani don ta san tana maita. Ita kuma ta ɗaure mahaifar yadda za ta kasa ɗaukar cikin ma. Amma kun san tun zuwa na na wancan lokacin na fahimce ku. Eh, amma da baka tona mana asiri ba, na so guduwa sai dai ina son Rumana. To sai ki zaɓa ko Rumana ko rayuwarki. Cikin shekar kuka ta ce mishi na zaɓi rayuwata, ta faɗa tana kuka. Za ki tattara duk wani abun da kika san naki ne sannan ki haɗa ke da ƙawayenki ku bar mana gida. Idan kika kuma dawowa duk abin da na muku kar ku ga laifina, amma zan taimaka miki na raba ku da maitar nan idan kuna buƙatar shi. Ni ina son maitana, a bar ni da abuna. Ta faɗa tana kuka, haka ta bar jikin Ruman sannan ya miƙe bayan ya ɗauko kayan aikin shi ya kwaɓa magani baki ɗaya ya miƙa wa Inna. Cikin sanyin murya ya ce mata wannan sabulun da kayan baki ɗaya magani ne. Ki samu lalle gwangwani 3, gishiri gwangwani 1 ki haɗa ki juya duk inda in za ki yi wanka ki ɗebi cokali ɗaya babba ki zuba a ruwan ki yi wanka da shi. Ki samu lalle wanda zai isa ki yi lallen hannu da ƙafa, ki samu garin habbatus sauda cokali 2 babba da ɗanyen tafarnuwa kamar ƙwaya 5 da lemon tsami guda 1, ki juya lallen ki zuba habbatus sauda ki daddaka tafarnuwa ko a niƙa. Ki tace ruwan ki kwaɓa da shi sai ki zuba ruwan lemon tsami guda 1. In kin kwaɓa ya kwaɓu sai ki samu leda ki rufe robar kwaɓin. Ki ba shi kamar awa 6 zuwa 5 kafin ki sa. In kin ɗauko ki jujjuya ya juyu sai ki saka duka ƙafa biyu da hannu ki kwana da shi. Da ya fara gogewa ki sake yin sabo ki saka, sannan a guji salatif mai zane please. In biki wasa ba kina ɗaukowa za ki ji ranki ya fara ɓaci kuma za ki iya kwana kamar ana tafasa ki, amma jinnin zai ji a jikinsa da izinin Allah. A rinka addu'ar safiya da maraice kullum, yawaita zama da alwala, rage ayyukan saɓo, yawaita ambaton Allah da istighfari, yaƙar shaiɗani da ƙarfin zuciya kada ya rinƙa sanya miki mugayen tunani, kina kuma aikatawa. A ringa yawaita sauraron baƙara da sauran Alƙur'ani, a rage jin kaɗe-kaɗe ko yin abubuwan da ba su da amfani. In kina neman waraka, to yi maza ki tare a fadar Allah my sister. Ya Allah ka warkar da masu wannan cuta ka ba su ikon cin galaba akan kowane irin kangararren shaiɗani. Sannan ya ci gaba da cewa bayan haka lalle yana da fa'ida ta kasance mai yawan karatun Alƙur'ani ba ita ɗaya ba baki ɗayanku. Sannan zan saka muku rigakafi a cikin gidan nan insha Allahu, ba mutum ba hatta aljani Ubangiji ba zai ba shi damar cutar da ku ba. Sannan idan magariba ya yi kar ana barin yara suna yawo haka siddan. A kula da yawo da takalmi banda zama babu ɗankwali. Banda yawan kallon fina-finai marasa fa'ida. Kar a yawaita hayaniya ko wani abu, ku saka ido akan motsinta. Shi aljanin ya ƙi magana, sannan kar a dinga barin ta zama ita ɗaya. Ana yawan zama da ita ko da kuwa aiki a saka ta, a zauna a cikin mutane. Don kar rashin aurenta ya sa wani ya mata gori, ya gaya mata magana. Ta haƙura da Yola insha Allahu. Zan tsaya mu yi aikinta amma sai kun yi haƙuri domin za ku ga kamar bana komi. Aikinta dole sai na koma gida ne, sannan A cikin kwanakin da za su biyo baya za ta iya yin wani abu. Ko kuma za ta iya kasancewa cikin wasu irin yanayi. Don Allah duk abin da kuka gani ku gaya mun. Kallon agogon hannun shi ya yi sannan ya gyara zama ya ci gaba da cewa Ummi Ruman tana fama da baƙin aljani tun haɗuwar mu a Yola. Na fahimci hakan. Sai dai ban san inda zan same ta ba. Matsalar da aka samu baya zama a jikinta. Sai dai yakan zo ya wuce. Bayan tafiyar matar nan, na yi ƙoƙarin kiran shi ya ƙi amsa min. Zan koma gida domin akwai kayan aiki na, dole zan yi amfani da shi tun daga can har nan. Kar ku sake ta ce za ta fita ko za ta shiga wani wurin don ana neman ta ne. Don Allah ku kula da ita. Din, ga wannan ka saka a ƙofar ɗakin mama. Ku tabbatar da kun saka shi. A hankali ya kalli zoben azurfar hannun shi ya cire sannan ya ce musu, zan samu zaren kaɗi, wato zaren auduga ta asali. Miƙewa Yakura Adama ta tare da nufar ɗakinta sai ga ta da shi ta miƙa mishi. Ya addu'o'i sosai ya bata dogon lokaci yana addu'a kafin ya ɗaure zaren. Sannan ya nufi kanta ya ɗago hannunta ya saka mata. Yana addu'o'in a jikin hannun da wannan hannun da ta mare shi. Shi ya saka mata zoben. Kallon yatsun yayi cikin wani irin yanayi yake addu'o'i. Yana kallon fuskar ta har ya gama. Sannan ya saki hannun a hankali yana cewa ku mata wanka da ruwan lalle, idan an gama a saka habbatus sauda a mata hayaƙi da shi. Bayan minti 10 a saka mata wannan hayaƙin, a kula da ita sosai domin sun yi makirci, sun iya makirci. Ya yi musu bayani da nasiha sosai sannan ya miƙe tare da haɗa kayan shi ya ce musu zan koma gida domin aikinta, amma ba wai don buƙatar haka ta taso min ba. Idan na isa zan gaya muku, sannan ana gaya min abubuwan da ake fuskanta da ita domin kowane lokaci za ta iya farkawa insha Allah, suka faɗa mishi. Sannan ya gama haɗa kayan shi ya musu sallama, har waje aka rako shi kafin ya kalli mutanen gidan ya ce musu kar ku tsangwami masu matsalar maitar nan. A yanzun da suka san kun sani za su ji tsoron yin wani abu. Da haka idan da hali ma za su bar gidan baki ɗaya. Don Allah a saka idanu a kan yara. Ba a son ana barin su kara zube, ba su da yadda za su kare kansu. Don haka a kula da su. Mun gode sosai likitan mutane dodon miyagu. Don Allah idan ka dawo akwai batun jikana. Har an gama maganar shi da Ruman ana gobe ɗaurin aure ya ɓata. Baban gida, don Allah ka taimaka mana kamar yadda Allah ya taimaka maka don Allah. Insha Allahu zan yi iya ƙoƙarina matuƙar yana raye zan ba da gudunmawata na kiran shi ya dawo gida. Ya faɗa bayan ya shiga motar da ya ɗauko na masaukin shi. Sannan ya musu sallama baki ɗaya suka koma cikin gidan inda aka fara dambarwar tashin hankali. Domin Alhaji Baba ya ce Barmani ta bar mishi gidan shi. Yayin da Alhaji Muhammad ya ce ta Rasulu ta bar mishi gidan shi. Kai abin babu daɗi. Barmani dama daga can Taraba take, ita kuma ta Rasulu dole ta haɗa kayanta ta koma gidan Baffa Aminu. Kallon Ruman Alhaji Babba ya sannan ya ce wa ‘ya'yan shi ban san meye Allah ya shirya a cikin al'amarinta ba. Amma da matuƙar ban mamaki a ce tun kafin zuwa duniya ake gwagwarmaya. Har yau gaskiya yarinyar nan ta ga abubuwa da yawa. Muka tsangwame ta, muka hana ta zama cikinmu, muka saka ta a gaba. Tsana da tsangwama duk mun yi mata amma bai saka yarinyar nan fushi ba. Ko dan Allah ya bata baiwar haƙuri ne? Ba za ka taɓa jin ta baka labarin halin da take ciki ba. Haka ma uwarta. Ashe abin da yake faruwa kenan? Sai haƙuri baki ɗaya. Kamar wanda aka mantar da mu komai a kanta. Insha Allahu yanzu za mu tsaya mata har Allah ya bata lafiya. Amin ya Allah. Kallon Inno ya cikin takaici sannan ya ce mata, tun da jimawa Salaha take son gaya min halin da ake ciki amma na ƙi bata damar hakan domin ba na son tashin hankali. Ba ku ji kunyar Larai ba? Tana zaune da ku har yau bata taɓa cutar da ku ba, amma kun cutar da ‘yarta da jikarta. Me suka muku haka? Kina sane Barmani ta ba ta zaɓi kika yi shiru baki gaya min ba. Wato ba don Allah ya nufa za ta ga ƙwanta ba haka za ta gama rayuwa cikin ƙunci da baƙin ciki? Me suka tsare muku? Domin na san irin wannan abin sai mutum ya tsare maka hanya kake iya cutar da shi. Ita kuma bata cutar da ke ba. To na gode. Ki tattara kayanki ki bar min gidana. Ba zan iya zama da ke ba domin gaba ban san me za ku kuma aikatawa ba. Domin bai zama dole ni ma ku bar ni ba tunda kuka iya cutar da ni. Amma Alhaji, in ji Yadiko Delu tana mai jin ƙwalla na zubo mata. Kakar Ruman ta wurin uwa kenan. Kar ki ce mun komi. Ita da ta Rasulu sun gama kashe ni da raina. Duk zaman da muka yi da ke baki taɓa yunƙurin cutar da ke ba.
Ita Hansai ta san abin da aka yi wa Mariya, amma ta yi shiru bata faɗa ba. Ita kuma ta Rasulu kashe musu ‘'yar mutane za ta yi saboda cin da ya ƙi auren ‘'yar gidan Nafi'u. To maza su fitar min a gida kafin raina ya ɓaci na ci mutuncinsu. Haka dattijan nan suka fito da girmansu da komai suka bar gidan mijinsu. Suna kuka tare da tsinewa Barmani ya fi cikin kwando. Delu, ki yi haƙuri, cuta kan an cuce ki. To ya za mu yi da su? Sun gama cutar mu. Allah ya saka mana. In ji Alhaji Muhammad. A'a, a yi haƙuri dai, a yafe musu, babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara sai dai idan Allah ya tsiratar da shi. A yi haƙuri sannan a yi amfani da wannan damar domin ƙara samun kusanci da Ubangiji. Duk abin da ya faru baki ɗaya babu kusancin Allah ne. Idan aka yi haka Ubangiji zai zama gatan mara gata, ita kuma Ruman Allah ya ba ta haƙuri da lafiya mai ɗaurewa. Kallon ta Inna ta sannan ta shiga kwaɓa lalle, sai ga Falisat ta shigo da Muna. Suka taimaka aka shafe mata jiki da lalle sannan aka gyara mata kwanciyarta. Suka ce wa Inna, "Innar mu, ki haƙuri da abin da ya faru, kin ji?" Murmushi dai sannan ta ce musu, "Duk abin da ya faru tun fil azal yana rubuce a cikin littafinmu. Idan na ce ba zan yi haƙuri ba, to me zan yi? Ya dukwa ta Rasulu da ya dukwa Hansai duk iyayena ne. Barmani ita ma uwata ce. Naka sai naka, daɗin zama ne sai bare, amma idan ba naka ba waye zai maka haka ka yi haƙuri? Sai shi wallahi babu komi." Ban ji ko ita ma Ruman ɗin za ta iya riƙe su ba domin na san ta da haƙuri da kuma yafiya. Allah ya yafe mu baki ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.